Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Meye Gaskiyar Lamari zango na biyu, kashi na 19 a cikin littafin Meye Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Idan kowa a kanmu ganin irin shigar da Simira suka yi, ni tawa ma na ce. Domin kuwa kayan Simira ya yi shara-shara, kuma sannan yadin ba shi da nauyi. Sannan kuma kayan ya manne da jikinsu sosai. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kana ganin sahanan kaga mata marasa ji. Nan da nan gurin ya ɗauki harama, mutane ta ko'ina. Wuri na samu na zauna a kan kujerun da aka tanada a gurin. Gurin taron an yi masa ƙyale-ƙyale na musamman. Sam hankalina baya kan abin da ake yi a gurin. Zama na shiru na tagumi ina ta tunani. Sam hankalina ya koma kan maganar da maman su Mira ta min. Sumayya ce ta ƙaraso inda nake ta ce mani.
Haba Zani baby, ya za ki zo nan ki zauna keke kaɗai sai ka ce wata bari? Sanin kanki ne mu kanmu kin fi mu kusanci da amaryan nan. Ki sani, kina ɗaya daga cikin ƙawayenta da take ji da su. Shin mene dalilin da zai sa ki zauna a nan? Ko wani ya ɓata miki rai ne?
Na girgiza mata kai alamun a'a. Can sai ga amaryan nan tare da ita da Samira. Amarya tana zuwa ta ɗaka mani duka a baya tare da faɗin mara mutunci. Amarya Sakina ta dube ni tare da faɗin.
Mara mutunci, ba ku zo da wuri ba shine kuma za ki zo nan ki zauna. To tashi ko ne miki rashin mutunci.
Sakina ta fizgi hannuna, haka ina ji ina gani na tashi na bi zugarsu, duk da cewa bana jin daɗin jikina. Haka kawai na ji ƙirjina yana bugawa. Bayan angwaye sun zo, MC ya gama gabatarwa, sai na ji ana kiran sunana in zo in ba da takaitaccen tarihin rayuwar amarya. Nan da nan bayan ya kira sunana sai na ji ƙirjina ya ƙara bugawa. Na gagara tashi in je gurin. Sau biyu yana kiran sunana. Har sai da Amira ta dungure ni na ce mata ni gaskiya ba zan iya ba. Domin ba na jin daɗin jikina, ba ni da lafiya. Na dubi Amira na ce mata ba zan iya ba, kaina ne yake mani ciwo. Amira ta ce haba ke kuwa, ai ya kamata ki daure ki ji tunda har an ambaci sunanki. Kwatsam an sake ambatar sunana, haka dole na tashi na fito. Ina fitowa MC ya fara yi min kirari, farar mace alkyabbar mata. Gimbiya ƙawar amarya. Kin ga yanda Naira take kuka da ta ganki. Ƙawar amarya mai farar zuciya. Ina fitowa yanda na ga mutane sun zubo min ido, maza da mata. Da yake takalmina wani mai tsini ne, nan da nan na ji na sarƙe ina neman faɗuwa, takalmin ya yi mani nauyi sosai. Nan da nan na yi ƙoƙari cikin hikima da dabara na saita kaina inda na ƙarasa gurin na ɗauki abin magana. Cikin ƙanƙanin lokaci na fara zayyano labarin rayuwar amarya da kyawawan ɗabi'unta. Ina cikin ba da wannan labari kamar an ce in ɗaga kaina, wa zan gani? Aiman na gani a gefe tare da shi da abokansa, cikinsu kuwa har da abokinsa Sultan. Cikin wani ƙanƙanin lokaci na ji jikina ya fara kirma. Ƙafafuwana suka yi min nauyi, suka yi kamar ba za su iya ɗaukana ba. Ba don komai ne hakan ya faru ba sai don yadda na hangi wannan karuwar tasa Isha. Tana maƙale da jikinsa, hannunta riƙe da sigari.
Isha tana famar busa hayaƙin sigari, shi ma Sultan yana busa tasa. Cikin ƙanƙanin lokaci na ji wata sabuwar tsanarsu ta ƙara kama ni, musamman ma Sultan da Isha. Amma kuma a can cikin zuciyata, banda ƙaunar Aiman, babu abin da ke niƙurƙusar zuciyata. Ban ƙarasa faɗin abin da nake son faɗa ba, na ajiye abin maganar a ƙasa, na durƙusa ya zuwa ƙasa tare da dafe kaina. Sakamakon tsananin ciwon da na ji kaina ya sara mani kamar ya faɗo ƙasa. Cikin sauri Sumayya ta yi ƙoƙarin kama hannayena tare da fito da ni bayan fili. Babban abin takaicin shine da ta zaunar da ni a kusa da inda su Aiman suke, domin kuwa ina jiyo tashin maganganunsu. Dukkanin wannan abin da yake faruwa Aiman yana gani, amma sai Bruce ya nuna tamkar bai gani ba. Yana ji Sultan yana ce masa, "Mutumi na, gafa bebin ka can. Ina ganin cewa yau dai ya kamata a yi ta ta ƙare." Aiman ya ja wani tsaki, tsakin da sautinsa bai fito sosai ba, tare da faɗin, "Mutumina, ina son Zanuba sosai, matsanancin so, amma ba zan iya aurenta ba." Cikin sauri Sultan tare da mamaki ya tambaye shi, "Saboda me kace haka?" Aman ya ce masa, "Ba na son mace irin Zanuba, ma'ana mai irin halayenta. Zanuba tana da ƙarancin tarbiyya. Dubi irin suturar da ta sa ita da ƙawayenta. Sannan su kansu ƙawayen nata dukansu 'yan bariki ne, kaga kenan ita ma hakan take. Dama dai an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, kuma sai hali ya daidai ake yin abota." Sultan ne sauran ɗaga masa hannu tare da faɗin, "Dakata, wannan maganar taka ba ta da tushe bare asali. Yanzu kai kana bin mata? Kaga ba ka yi, ni kuma ina bin mata. Sannan a kayan maye babu abin da ka taɓa sha. Sigari kawai na san ka taɓa sha, ita ma a kan aiki ne, ba don haka ba na tabbata da ba za ka sha ba. To ita ma za ta iya yiwuwa hakan take, ƙawayen nata ne kawai 'yan bariki, amma ita ba 'yar bariki ba ce. Malam, kaga, idan har kana son ta da gaske, to kawai ka je ka faɗa mata, a yi maganar nan yau ta ƙare." Aiman ya ce, "Sultan kenan. Ko da na je na faɗa mata a yanzu hakan ba shi da amfani, domin kana ganin halin da nake ciki. Mahaifina ya riga ya gama tsaida magana akan wadda ke so in aura. Bayan hakan ma ita kanta yarinyar kana gani ranan ruwa ta watso mini. Kuma ko don na nuna mata ita ƙaramar mara kunya ce, to sai na rama abin da ta min." Sultan ya ƙyalƙyale da dariya har da dukan cinya. A daidai lokacin Isha ce ta ƙaraso gurin bayan ta gama busa hayaƙinta tare da faɗin, "Baby, mu tafi ko?" Ta faɗi hakan ne tare da kama hannun Aiman, sannan ta juyo ta dube ni a sheƙe tare da tambayar Aiman, "Baby, ita kuma wannan yarinyar me ya kawo ta nan?" Na ji abin da ta faɗa domin a daidai lokacin mun ƙaraso dab da su. A wannan lokaci Amira ce take riƙe da ni za mu fita mu bar gurin. Kwatsam sai ji ne na taka wani abu, santsi ya kwashe ni. Kawai sai ji na ne na faɗi ƙasa wanwar. A wannan lokaci ji ne kamar a mafarki abin yake faruwa da ni. Kawai can sai na tsinkayi dariyar Aiman tare da karuwarsa da kuma abokinsa Sultan. Cikin dariyar na ji Sultan yana cewa, "Haba Aiman, abin da kai bai dace ba, ya za ka jefa mata ɓawon aiba ta taka ta faɗi? Wannan ba girman ka ba ne. Yanzu da kai mata haka idan da tsautsayi ta faɗi ta karye ko kuma ta ji rauni fa?" Su Amira ne suka yi musu magana tare da faɗin, "Haba don Allah, me ta muku za ku yi mata haka? Wannan ai yarfi ne." Ni kuwa saboda tsabar tsananin takaici ban ma san sanda na fashe da kuka ba. Su ne suka taimaka mani na tashi yayin da muka fita daga wurin. Muka je gurin da muka yi fakin ɗin motarmu muka shiga.
Jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun sake zagayowa, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. Muna dai ƙara ba da haƙuri wa ma'abota sauraron wannan shiri sakamakon jinkirin da yake samu. Amma in Allah ya so yarda, za mu mai da shi daidai. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.